Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, 15 ga watan Mayu, shekara 2022. Ma'aikacin ikkilisiya ko amintaccen ma'aikaci? Ma'aikacin ikkilisiya ko amintaccen ma'aikaci? Inda aka ba mu karatu yana daga Matiyu Sura 9 aya 35 zuwa 38. Matiyu Sura 9 aya 35 zuwa 38. Yesu ya zazagaya dukan birane da kauyuka, yana koyarwa a majami'arsu, yana wa'azin bisharar mulkin sama, yana warkarwa da kowace cuta da kowace annoba a cikin jama'a. Amma da ya ga taro, sai ya ji tausayinsu, don sun gaji, sun warwasu kamar tumaki da ba su da makiyayi. Sa'an nan ya ce wa almajiransa, "Girbin a gaske yana da yawa, amma ma'aikatan kaɗan ne. Saboda haka, ku yi addu'a ga Ubangijin girbi ya aiko da ma'aikata cikin girbinsa." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Aya tunawa har yanzu tana daga inda muka samu karatu, Matiyu Sura 9 aya 38. Matiyu Sura 9 aya 38. Saboda haka ku yi addu'a ga Ubangijin girbi ya aiko da ma'aikata cikin girbinsa. Matiyu Sura 9 aya 38. Matiyu Sura 9 aya 38. Saboda haka ku yi addu'a ga Ubangijin girbi ya aiko da ma'aikata cikin girbinsa. Bari Ubangiji Allah ya fishe mu cikin wannan fasara, amin. Ma'aikacin ikkilisiya ko amintaccen ma'aikaci? Ma'aikacin ikkilisiya ko kuma amintaccen ma'aikaci? Kaunataccen Ubangiji, ba shi da wahala a samu ma'aikata na ikkilisiya, wato waɗanda za su ba da kansu domin a ga cewa ana iya yin hidimomi a cikin ikkilisiya. Amma kaunataccen Ubangiji, yana da wuya a sami ma'aikata masu aminci. Wato ko da yake akwai ma'aikatan, amma guda nawa ne amintattu masu tsoron Allah a cikin waɗannan ma'aikatan? Kaunataccen Ubangiji, ikkilisiya na cin gaba da cika, wato da maza da mata waɗanda suke sha'awan yin aiki wa Ubangiji. Amma duk da haka, Ubangiji baya neman ma'aikata waɗanda kawai suke so su nuna wa duniya cewa suna bauta wa Allah ne. Wato irin wayannan ma'aikata waɗanda nasu na ganin ido ne domin birgewa, ba irin wayannan Ubangiji yake so ba. Maimakon haka, Ubangiji yana neman ma'aikata masu aminci waɗanda za su jajirce don samun rayuka cikin mulki ta hanyar hidimominsu daban-daban a cikin ikkilisiya. Kaunatattun Ubangiji, a cikin ayar tunawar mu ta yau daga Matiyu Sura 9 aya 38, ayar tunawar mu daga Matiyu Sura 9 aya 38, Yesu ya gaya wa almajiransa su yi addu'a ga Allah Ubangijin girbi don ya aiko da ma'aikata waɗanda za su yi aikin girbi. Ubangiji ya nuna mana cewa lalle abin girbi na nan, amma ma'aikatan girbi ne babu su. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Yesu yana sha'awar mutane da za su jajirce don ceton batattu. Wato ana neman mutane wanda cikin ƙwazo za su tashi kai tsaye domin su ga cewa suna ceto rayuka daga hannun Iblis, daga duhu zuwa haske. Su ne irin ma'aikata waɗanda ko da masu tsaftace masujada ne a cikin ikkilisiya, za mu ga cewa irin waɗannan mutane za su yi addu'a akan kowane kujeran masujada yayin da suke tsaftace wannan masujadan. Za mu ga cewa suna addu'a, suna cewa waɗanda za su zauna akan waɗannan kujerun bari su samu tsakewa ta wurin kalmar Allah. Kaunataccen Ubangiji, menene ƙarin bayani? Kai, ko da masu ba da wurin zama ne, wato ushers, za mu ga cewa idan amintattu ne, sa'ilin da suna goge kujerun zama domin in an zo sujada a zauna, za mu ga suna ɗaukan lokaci suna addu'a kan kowane kujera. Ya Ubangiji, duk wanda zai zauna akan kujerar nan yau, bari ya sadu da kai, bari ya samu tsakewa cikin rayuwa. To irin wannan ne Ubangiji Allah yake nema. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, irin waɗannan ma'aikatan za su yi addu'a cewa duk wanda zai halarci hidimar sujada a ranan, waɗanda ba su ba da ransu ga Kristi ba, su yi hakan kafin su bar masujadan a ranan. Wato za mu ga cewa har yanzu ba wai suna addu'a Ubangiji ya taɓa mutane da suka karɓe shi ba, a'a, har da waɗanda ba su san shi ba su samu sanadin saninsa a ranan a cikin sunan Yesu. Irin wannan addu'a ne suke yi akan kujerun nan. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama amintattun ma'aikata na Ubangiji a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, irin waɗannan mutane a matsayinsu na masu ba da wurin zama, wato ushers, ba wai kawai za su yi sha'awar kyan gani ba a ranar Lahadi, wato ba wannan ba ne damuwarsu, amma har za su yi addu'a ga Allah don ya kai kowa ga kujerar da kalma za ta iya iske su ba tare da wani shamaki ko shagali ba. Kaunataccen Ubangiji, me ake nufi a nan? Idan aka dubi amintattun ma'aikata, za a ga cewa amintaccen ma'aikaci ba abin burgewa ko sakawa zuwa coci ko ikkilisiya ta dame irin waɗannan ba, a'a, damuwarsu shine yau za a iya a samu ceto ga Ubangiji Yesu, mutane nawa yau za su karɓi Yesu? To irin wannan ne tunaninsu. Don haka ba su damu da duk wani abu da yana so ya janye hankalinsu ba, a'a, damuwarsu a ceto rayuka. Bari Ubangiji Allah ya sa mu kasance amintattun ma'aikatan Ubangiji a cikin sunan Yesu, amin.
Mutane da suke yin kome da manufa ɗaya za a kawo su cikin hasken Kristi. Kaunataccen Ubangiji, akwai shaidar wani bawan Allah da ya mutu ya shiga sama. Shi mutumin nan mai hidima ne, yayin da yake yin hidima a duniya, zai gudanar da hidimar, zai yi bita, ya yi tattaruwa da taruka, kuma za a sami mutazai da yawa. Ga waraka a bayane, bisa haka kuma ga kasancewar Ruhu Mai Tsarki a bayane. Wannan mutum da ya je sama bayan ya mutu, sai aka nuna masa menene dalilin da ya sa yake cin nasara, yake moran duk wayannan ikokin yayin da yake hidima. Ashe akwai wata tsohuwar mace wadda takan bi shi duk inda zai je, duk lokacin da zai je ya yi hidima. Sai matan nan sai ta fara yin masa addu'a har zuwa ƙarshen taron nan. Matan nan ta kasance mai tsarkakewa ce ga Allah, kuma kullum addu'anta yana kasancewa gabar Allah a bayane. Yesu ya dangana nasarar hidimar wannan mutum ga aikin tsohuwar mace nan wadda take yi a ɓoye ba tare ma da sanin shi mai hidimar nan ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimtar wane ne amintaccen ma'aikaci, haka kuma mu yi sha'awar mu zama amintattun ma'aikata cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Allah yana neman masu ceton rai, ba wai kawai masu aiki ba, a'a, amma masu ceton rai amintattun Ubangiji. Idan muka duba Timatawu ta fari Sura 2 aya 4, Timatawu ta fari Sura 2 aya 4, Littafi Mai Tsarki ya ce Allah yana son dukan mutane su tsira. Don haka mu tashi mu zama amintattu waɗanda za mu mara wa Ubangiji Allah baya, mu yi aiki tare da shi domin mu ga cewa dukkan mutane sun tsira a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, shin ana cikin ma'aikatan Ubangiji? A masujadarku kuna haɗa kai tare da ikkilisiya, kun samu a gurbi na wurin aiki? Wani fannin aiki aka baku a cikin haikalin Ubangiji ko kuma cikin ikkilisiyar Ubangiji? Idan ba kwa cikin ma'aikatan Ubangiji ba, to kaunataccen Ubangiji, lalle ana buƙatar a je a ga fasto ko kuma dattaban ikkilisiya domin a shiga tsakanin ma'aikata. Akwai ƙungiyar mawaka na zumunta, akwai na matasa, akwai na ƙwaya, akwai makiɗa, akwai 'yan tsaro, akwai abubuwa daban-daban da za a iya yi, masu na'ura, masu sadarwa da sauransu. ‘Yan uwa, a tabbatar ana cikin masu aiki. Akwai irin Sunday school na yara da sauransu duka. Mu tabbatar mun shiga, mun ba da sunanmu, mun zama amintattun Ubangiji. Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan kuma an riga an kasance cikin masu aikin Ubangiji, to a tabbatar da cewa an zama ma'aikata ne masu aminci. Kada mu zama ma'aikata domin kowane Lahadi mu burge cikin kwalliya da abin da za mu saka a zo a gani. A'a, mu zamanto masu yin addu'a, masu tabbatar cewa ana ceto rayuka ga Ubangiji a duk ran da aka hallaru cikin haikalin Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga addu'a wanda tana cewa: Ubana na sama, ina roƙonka ka sa ni in zama ma'aikaci mai aminci a gonar inabinka a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a: Ubana na sama, ina roƙonka ka sa ni in zama ma'aikaci mai aminci a cikin gonar inabinka a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatu a shekara, muna cin gaba da Ezra Sura 4 har zuwa 7. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezra Sura 4 har zuwa 7. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ranar Lahadi farkon mako. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam. Kaunatattun Ubangiji, fasarar nan kuna jin ta ne daga Sokoto. Muna nan lami lafiya, godiya ga Allah Ubangiji. Ku sa mu cikin addu'a domin hare-hare na Iblis ya dakata, Yesu kuma ya yi mulki a cikin sunan Yesu, amin. Wassalam.